Dubi gara, tana da shugabanci. Gara a shuri akwai uwar gara, ita ce shugaba. Ni na taba ganin ta, na kira wani ya tone mana shuri can shekaru da dadewa. Shi aikinsa tonon shuri, yana yawo da ita. Gurin da take zama ya kai kusan faɗin hannun mutum biyu. Ita uwar garan ta an mulmule mata wajen lif, kuma tana da miji wanda bai kai ta ba girma, amma shi ma girmansa ba zai gaza girman ƙaramar yatsa ba. Ita kan ta kai girman babban yatsa. Ita uwar garan lumui take kawai a ciki. Sannan tana da masu gadi, bakinsu tsako-tsako, manya-manyan jami'an tsaro ne, kewaye gun kawai suke, ba wanda ya sai ya taba. Shi mai tonon garan ya ce, kaga wannan, har da an ɗauko abun daga shuri an zo har kasuwa da shi ana tafiya. Ya ce wannan garan da suke kewayewa su ne securitinta. Ya ce komin girman ka, in ka sa yatsar ka, wallahi in sun kama ka sai ka yi ihu. Wani ana ce masa Gemu a Gombe, sai ce shi zai sa. Wallahi da ya sa, dukkan mu ba wanda bai ji karansa ba, ihu ya danna. Dubi ɗan adam santamtam a tsaye, amma da ya shiga harkar mulkin gara ta sa shi ya yi ihu. Kaga shugabanci, mu ma ba haka muke ba? To sannan idan ka zo ka samu ƙudan zuma, tana da shugabanci, tana da abun mamaki. Ita ma babbar, da wuya wani ya ce maka ya taɓa ganin babban ƙudan zuma, sai dai ka ganta a cunkushe. Kuma zuma taronta takan kai guda 85,000, shine bunch ɗaya. Duk inda babban ta dosa nan za a yi. In suka ta makale a nan, sai a yi ta taruwa, a yi ta taruwa, a yi ta taruwa. Sun in suka haɗu, to suna da dokokinsu. Akwai wanda suke ta kewayawa, akwai wanda suke tafiya jeji su je su shawo fure, su zo su shiga su zuba ruwan zuma. Wannan duk karantawa ne a cikin wani tafsiri. Sannan idan wata zuma ta kuskura ta fita ta je ta taɓa najasa, idan ta dawo aka sunsuna ta, sai a doddoke ta da fuka-fuki, a mata ladab, sai a ce ta koma ta tafi ta je ta wanke wannan najasa, ta je ta samu ganye mai ruwa tana bubbuga, tana bubbuga har ta wanke jikinta. In ta dawo a sake sunsuna ta, sai an ji babu wannan abun najasa, sai ta bushe, sai a ta shiga ciki. Akwai masu jinya a ciki, akwai yadda ake kare ruwan zuman da ake sawa. To kaga suna su yadda suke kenan, suna haifar da abu. Ruwan zuma an ce yana maganin abubuwa da yawa, kuma zaka sawa abu ba zai lalace ba. To muka ɗauka a taƙaice, mu tafi kan tururuwa. Tururuwa ita ma al'umma ce. An ce aƙalla tururuwa tana da nau'i daban-daban, ba zai gaza sama da dubu da kaza da kaza ba, iri-iri. Suna rami, suna da gun ajiyan abinci, suna da masu jinya, suna da masu renon ƙanana, su ma suna da masu gadi, ma security. Sannan idan za su yi tafiya, to suna sa wani sinadari a jikinsu a hanya wanda yake nuna cewa ga inda za a bi. Wanda duk ya kauce, to in ba sa ba, shi ma sai an ladabtar da shi. Idan suka ɗauki alkama ko shinkafa suka shigar wajen ajiya rumbu, sai su karya shi gida biyu don kada ya tsiro. In irin su masara, su gero, dawa, sai su incina hancinsa don kar ya tsiro. Wannan haka Allah ya ba su wannan ilimi. Duk abin da ka san ɗan adam, wani malami ya ce duk abin da ka sani na ɗan adam a duniya, to tururuwa a cikin ramin ta alƙarya ce guda mai zaman kanta, to tana da shi. Kuma da za ka ware tururuwa guda ɗaya ka kai ta wani waje, ka raba ta da al'umma ta, to mutuwa za ta yi. Suna da haɗin kai, suna da biyayya, suna da ɗa'a. Kuma ka ganta nan, bincike na kimiyya ya nuna tururuwa tana da idanu guda biyar a kanta, ido biyar. Amma kai ba ganewa za ka yi ba. Kai ka ganta ma na ruwanka, kana caga ga ƙwaro nan. Yanzu ka je ka samu yaro ka ce bambance maka tsakanin cinnaka, kiyashi, tururuwa, wani ma yana zai sani? Bai sani ba. Mutum da ya ɗauka wai dankali wai a sama ake tsinko shi, wai bishiya ce, ce wai na ne bishiyan dankali. To ya kaga wannan ba abin da ya sani game da rayuwa irin wannan. To shi yasa Allah ya ce umamun amsalukum, su ma fa al'umma ce irin ku. Suna rayuwa, suna da shugabanci, suna da tsari, suna da komai, suna da ma'aikatan tsaro, ma'aikatan abinci, ma'aikatan tarbiyyantarwa. Ƙanana ana barin su a rami, ana renon su, ana kaza, ana kaza. Kuma tururuwa da tururuwa, abin mamaki, an ce har yaƙi suke, da ɗan adam yake yaƙi haka suke yaƙi, su kashe. Kuma tururuwa ce a ƙwari take binne nata wanda ya mutu ta masa kabari. Idan tururuwa ta zo mutuwa, tana zuba wani sinadari wanda sauran za su ji warinsa cewa to ga wata tururuwa can tana cikin sharfa za ta mutu. Idan ta mutu, sai su ɗauka su tona rami sai su binne ta. Malamai masu binciken ƙwari Sai wani ya gwada bari ya ɗauki wannan sinadarin ya sawa tururuwa da bata mutu ba. Da aka sa mata, sai aka yi ta taruwa za su binne ta, saboda su wannan warin kawai suke amfani da shi, sai a binne, a ce kawai ai wannan tururuwan ta mutu, saboda haka sai binnewa. Allah ya mana waɗannan abubuwan ne duka don mu ƙara saninsa, mu imani da shi. Ko ba haka ba? Shi Alƙur'ani haka ya kamata a karanta shi. Yasa aka ce littafi ne da ya dace da kowace duniya kuma da kowane zamani. Saboda haka, wa ma min dabbatin fil ard, babu wata dabba a cikin ƙasa, wala da'irin ya tsiru bi janahihi, babu wani tsuntsu da yake tashi da fukafukinsa, illa umamun amsalukum, face al'umma ce irin ku gaba ɗaya. Dubi sauro. Sauro da kake ganin sannan ba ƙaramar aya ba ne. Na ɗaya dai ka san sauro a duniya ya kasan ya fi shekara 1000, tunda Allah ya ce inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan wa ma fawqaha. Ka san ya fi dai shekara 1000 ko? To malamai sun yi bincike a kansa, suka ce duk abin da giwa take da shi a duniya, to sauro yana da shi. Kuma sauro ya fi giwa da abu ɗaya, ya fita yana da fuka-fuki. A cikin ƙwari, sauro ne Allah ya masa zuciya guda uku, zuciyarsa uku. Ɗaya zuciyar ta gangan jiki, fuka-fuki iya da zuciya ɗaya, wannan fuka-fukin iya da zuciya ɗaya. Shi yasa aka ce tsarin tashin sauro daban yake da sauran dukkan nan ƙwari masu fuka-fuki. Ka lura da shi, in yi nan, in yi haka nan, in dai ka masa ganin fari, to in ka gama sauran nan ba za ka gan shi ba. In kana so a wulga ta gaban ka ka sake gani, to sai dai ƙuda wanda yake mutuwa a cikin kwalban Fanta da shi da shazumami, su tunda ba su da shugabanci, albanza suke lalacewa. Amma sauro, wato tsiyarsa da aka yi, abubuwan da aka masa a jikinsa, kuma kana ga kawan baya da ido. An ɗauki gilas madubin likita aka ɗora wanda zai iya mai da girman abu sau 400, sai da aka gano iya da ido da yawa a tsakar kansa, ba ido ɗaya ba sauro yake da shi. Nan ne aka gano wannan zuciyar, kuma aka gano wannan kurɗun ɗin da yake tsotsan jini da shi. Aka gano wasu abubuwa kaman aska, wanda idan ya tashi sama, tunda iya da ido da yawa, taron kunnan duk inda kuke zai iya ganin kowa. Kuma akwai jinin da baya so, akwai wanda yake so. Ni inda ne rashin sa'a shine sauro yana son jini na. Da so nake mu zama abokan gaba ni da shi, ya zama baya son jini na, da na more. Idan ya tashi sai ya zaɓi jinin da yake so, sai ya sauka. Idan ya sauka, sai ya amfani da aska a kurɗun ɗinsa, yana da aska sun kai shida, sai ya tsaga fatar ka baka ji ba, sai ya zuba sinadari, sai ya soka bakinsa. In ya soka ya iso jini, bakinsa ya yi kaɗan, ya tiyo ɗinsa ya iya tsotsan jinin ɗan adam don kauri, sai ya danno wani sinadari, sai a fesa a gun da aka tsaga a jikinka, sai jininka ya tsinke. To in ya tsinke shi kuma sai ya ja, sannan sai ya tashi. Ma min dabbatin fil ard, babu wata dabba a bayan ƙasa, wala da'irin ya tsiru bi janahihi, babu wani ƙwaro ko tamshi fil ard mai tafiya kan ƙasa, wala ta'irin, kai babu wani tsuntsu shi wanda shi ba taka ƙasa yake ba, tashi yake a sama, ya tsiru bi janahihi, wanda yake tashi da fuka-fukinsa, illa umamun amsalukum, to dukkan su al'umma ce irin ku, fi tadbiri khalqiha, waje yadda Allah ya tsara halittansu, wa rizqiha, da arzikinsu, wa ahwaliha, da halinsu na rayuwa. Allah ya mai da su da ku da su akwai wuraren da kuke da kama iri-iri. Kaga misali tsuntsayen nan da kake gani, su kansu suna da wani abu na mamaki. Yanzu da can sanin mu muna ƙauyuka muna karatun allo, ai akwai tsuntsu da ake kira shamuwa. Shamuwan nan wata irin dangi ce, al'umma ce, har gadon juna suke yi. Domin akwai bishiyan kuka a gidan malaminmu, kowace shekara shamuwa tana zuwa gurin. In sun gama dab da ƙarshen damuna sun ƙyanƙyashe ƙoyin da suka yi, ‘ya'yansu sun fara tashi. In suka gama, radda za su bar gari, mun sha gani taruwa suke jama'a guda a sararin samaniyan garin, su yi ta kewayawa, su yi ta kewayawa. In sun tafi ba za ka sake ganin shamuwa ba sai baɗi ruwan sama ya dawo. Kuma wannan gurin da aka zo bara aka yi wannan abin nan, mai sunansa, sabo sheƙa na tsuntsu, to sai kaga 'ya'yan waɗancan na bara su za su dawo bana, su zo gurin su yi sheƙarsu, su yi ƙwai, su ma su ƙyanƙyashe. In damuna ta ƙare sun gama sai su koma. Haka ake kullum, bishiyar can ma haka, bishiyar can ma haka. Umamun amsalukum.
Dubi tsuntsun hudu-huda wanda gardawa suka mai da shi maganin haddace Alkur'ani. Wa ya faɗa muku? Shine kahuhu, wanda gardi yake cewa idan kahuhu ya tashi daga wannan bishiyar, kafin ya sauka waccan bishiyar ya sauke Alkur'ani. Shi yasa sai a maka maganin haddan Alkur'ani ko yadda zaka samu Alkur'ani, sai a ce zaka hada da naman kahuhu. Amma fa ka dinga ƙoƙari. Na ce a to in dai ƙoƙarin ne kan ka aje kahuhun a gefe, kai ta ƙoƙarin ka mana kawai. Ai kaga wannan abin da gardawa ne suke cewa, malam da gardawa suna tafiya almajirai a jeji, sai kura ta tare su. Ce malam ga kura nan, sai ce ku dinga karanta kursiyu. Ana karanta kursiyu, kura tana matsowa. Aka ce gafarta malam, kuran nan ba ta daina matsowa ba. Sai ce to ko za mu haɗa kursiyun ne da gudu? To sai suka haɗa kursiyu da gudu, sai suka tsira. Na ce to tun farko ma da kun karanta kursiyu don neman lada, kura kuma ku ruga a guje don neman tsira, ai da ya fi muku alkhairi. Amin. To kaga babu wata dabba da ba haka take ba, kowanne tana da ƙa'ida. Dubi giwa, suna da shugabanci, suna tafiya a haɗe. Birrukan nan, gwaggon biri da kake gani, shi ma yana da shugabanci, yana da tsari. In an je gona za a yi ɓarna, to babban sai ya hau sama can ana ta ɓarna. Idan ya hango wani yana zuwa, sai ya kaɗa ganye, sai kawai biroyi su fita a guje. Security su kenan, yana can sama. To idan ka zo hatta ƙananan ƙwari ɗin nan a ƙasa, dubi gara, tana da shugabanci. Gara a shuri akwai uwar gara, ita ce shugaba. Ni na taɓa ganin ta, na kira wani ya tone mana shuri can shekaru da daɗewa. Shi aikinsa tonon shuri, yana yawo da ita. Gurin da take zama ya kai kusan faɗin hannun mutum biyu. Ita uwar garan ta an mulmule mata wajen lif, kuma tana da miji wanda bai kai ta ba girma, amma shi ma girmansa ba zai gaza girman ƙaramar yatsa ba. Ita kan ta kai girman babban yatsa. Ita uwar garan lumui take kawai a ciki. Sannan tana da masu gadi, bakinsu tsako-tsako, manya-manyan jami'an tsaro ne, kewaye gun kawai suke, ba wanda ya sai ya taba. Shi mai tonon garan ya ce kaga wannan, har da an ɗauko abun daga shuri an zo har kasuwa da shi ana tafiya. Ya ce wannan garan da suke kewayewa su ne securitinta. Ya ce komin girman ka, in ka sa yatsar ka, wallahi in sun kama ka sai ka yi ihu. Wani ana ce masa Gemu a Gombe, sai ce shi zai sa. Wallahi da ya sa, dukkan mu ba wanda bai ji karansa ba, ihu ya danna. Dubi ɗan adam santamtam a tsaye, amma da ya shiga harkar mulkin gara ta sa shi ya yi ihu. Kaga shugabanci, mu ma ba haka muke ba? To sannan idan ka zo ka samu ƙudan zuma, tana da shugabanci, tana da abun mamaki. Ita ma babbar, da wuya wani ya ce maka ya taɓa ganin babban ƙudan zuma, sai dai ka ganta a cunkushe. Kuma zuma taronta takan kai guda 85,000, shine bunch ɗaya. Duk inda babban ta dosa nan za a yi. In suka ta makale a nan, sai a yi ta taruwa, a yi ta taruwa, a yi ta taruwa. In suka haɗu, to suna da dokokinsu. Akwai wanda suke ta kewayawa, akwai wanda suke tafiya jeji su je su shawo fure, su zo su shiga su zuba ruwan zuma. Wannan duk karantawa ne a cikin wani tafsiri. Sannan idan wata zuma ta kuskura ta fita ta je ta taɓa najasa, idan ta dawo aka sunsuna ta, sai a doddoke ta da fuka-fuki, a mata ladab, sai a ce ta koma ta tafi ta je ta wanke wannan najasa. Ta je ta samu ganye mai ruwa, tana bubbuga, tana bubbuga har ta wanke jikinta. In ta dawo a sake sunsuna ta, sai an ji babu wannan abun najasan, sai ta bushe, sai a ta shiga ciki. Akwai masu jinya a ciki, akwai yadda ake kare ruwan zuman da ake sawa. To kaga suna su yadda suke kenan, suna haifar da abu. Ruwan zuma an ce yana maganin abubuwa da yawa, kuma zaka sawa abu ba zai lalace ba. To muka ɗauka a taƙaice, mu tafi kan tururuwa. Tururuwa ita ma al'umma ce. An ce aƙalla tururuwa tana da nau'i daban-daban, ba zai gaza sama da dubu da kaza da kaza ba, iri-iri. Suna rami, suna da gun ajiyan abinci, suna da masu jinya, suna da masu renon ƙanana, su ma suna da masu gadi, masu security. Sannan idan za su yi tafiya, to suna sa wani sinadari a jikinsu a hanya wanda yake nuna cewa ga inda za a bi. Wanda duk ya kauce, to in ba sa ba, shi ma sai an ladabtar da shi. Idan suka ɗauki alkama ko shinkafa suka shigar wajen ajiya rumbu, sai su karya shi gida biyu don kada ya tsiro. In irin su masara, su gero, dawa, sai su ɓincina hancinsa don kar ya tsiro.
Wannan haka Allah ya ba su wannan ilimi. Duk abin da ka san ɗan adam, wani malami ya ce duk abin da ka sani na ɗan adam a duniya, to tururuwa a cikin ramin ta alƙarya ce guda mai zaman kanta, to tana da shi. Kuma da za ka ware tururuwa guda ɗaya ka kai ta wani waje, ka raba ta da al'umma ta, to mutuwa za ta yi. Suna da haɗin kai, suna da biyayya, suna da ɗa'a. Kuma ka ganta nan, bincike na kimiyya ya nuna tururuwa tana da idanu guda biyar a kanta, ido biyar. Amma kai ba ganewa za ka yi ba. Kai ka ganta ma ina ruwanka, kana caga ga ƙwaro nan. Yanzu ka je ka samu yaro ka ce bambance maka tsakanin cinnaka, kiyashi, tururuwa, wani ma yana zai sani? Bai sani ba. Mutumin da ya ɗauka wai dankali wai a sama ake tsinko shi, wai bishiya ce, ce wai ina ne bishiyan dankali? To aka ga wannan ba abin da ya sani game da rayuwa irin wannan. To shi yasa Allah ya ce umamun amsalukum, su ma fa al'umma ce irin ku, suna rayuwa, suna da shugabanci, suna da tsari, suna da komai, suna da ma'aikatan tsaro, ma'aikatan abinci, ma'aikatan tarbiyyantarwa. Ƙanana ana barin su a rami, ana renon su, ana kaza, ana kaza. Kuma tururuwa da tururuwa, abin mamaki, an ce har yaƙi suke, da ɗan adam yake yaƙi haka suke yaƙi, su kashe. Kuma tururuwa ce a ƙwari take binne nata wanda ya mutu ta masa kabari. Idan tururuwa ta zo mutuwa, tana zuba wani sinadari wanda sauran za su ji warinsa cewa to ga wata tururuwa can tana cikin sharfa za ta mutu. Idan ta mutu, sai su ɗauka su tona rami sai su binne ta. Malamai masu binciken ƙwari, sai wani ya gwada bari ya ɗauki wannan sinadarin ya sawa tururuwa da bata mutu ba. Da aka sa mata, sai aka yi ta taruwa za su binne ta, saboda su wannan warin kawai suke amfani da shi. Sai a binne, a ce kawai ai wannan tururuwan ta mutu, saboda haka sai binnewa. Allah ya mana waɗannan abubuwan ne duka don mu ƙara saninsa, mu imani da shi. Ko ba haka ba? Shi Alƙur'ani haka ya kamata a karanta shi. Yasa aka ce littafi ne da ya dace da kowace duniya kuma da kowane zamani. Saboda haka, wa ma min dabbatin fil ard, babu wata dabba a cikin ƙasa, wala da'irin yatiru bi janahihi, babu wani tsuntsu da yake tashi da fuka-fukinsa, illa umamun amsalukum, face al'umma ce irin ku gaba ɗaya. Dubi sauro. Sauro da kake ganin sannan ba ƙaramar aya ba ne. Na ɗaya dai ka san sauro a duniya ya kasan ya fi shekara 1000, tunda Allah ya ce inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan wa ma fawqaha. Ka san ya fi dai shekara 1000 ko? To malamai sun yi bincike a kansa, suka ce duk abin da giwa take da shi a duniya, to sauro yana da shi. Kuma sauro ya fi giwa da abu ɗaya, ya fi ta yana da fuka-fuki. A cikin ƙwari, sauro ne Allah ya masa zuciya guda uku, zuciyarsa uku. Ɗaya zuciyar ta gangan jiki, fuka-fuki iya da zuciya ɗaya, wannan fuka-fukin iya da zuciya ɗaya. Shi yasa aka ce tsarin tashin sauro da mai yake da sauran dukkan nan ƙwari masu fuka-fuki. Ka lura da shi, in yi nan, in yi haka nan, in dai ka masa ganin fari, to in ka gama sauran nan ba za ka gan shi ba. In kana so a wulga ta gaban ka ka sake gani, to sai dai ƙuda wanda yake mutuwa a cikin kwalban Fanta da shi da shazumami, su tunda ba su da shugabanci, albanza suke lalacewa. Amma sauro, wato tsiyarsa da aka yi, abubuwan da aka masa a jikinsa, kuma kana ga kawan baya da ido. An ɗauki gilas madubin likita aka ɗora wanda zai iya mai da girman abu sau 400, sai da aka gano iya da ido da yawa a tsakar kansa, ba ido ɗaya ba sauro yake da shi. Nan ne aka gano wannan zuciyar. Kuma aka gano wannan kurɗun ɗin da yake tsotsan jini da shi. Aka gano wasu abubuwa kaman aska wanda idan ya tashi sama, tunda iya da ido da yawa, taron kunnan duk inda kuke zai iya ganin kowa. Kuma akwai jinin da baya so, akwai wanda yake so. Ni inda ne rashin sa'a shine sauro yana son jini na. Da so nake mu zama abokan gaba ni da shi, ya zama baya son jini na, da na more. Idan ya tashi sai ya zaɓi jinin da yake so, sai ya sauka. Idan ya sauka, sai ya amfani da aska a kurɗun ɗinsa, yana da aska sun kai shida, sai ya tsaga fatar ka baka ji ba, sai ya zuba sinadari, sai ya soka bakinsa. In ya soka ya iso jini, bakinsa ya yi kaɗan, ya tiyo ɗinsa ya iya tsotsan jinin ɗan adam don kauri. Sai ya danno wani sinadari, sai a fesa a gun da aka tsaga a jikinka, sai jininka ya tsinke. To in ya tsinke shi kuma sai ya ja, sannan sai ya tashi. Ma min dabbatin fil ard, babu wata dabba a bayan ƙasa, wala ɗa'irin ya tsiru bi janahihi, babu wani ƙwaro ko tsuntsu da yake tashi da fuka-fukinsa, Illa umamun amsalukum, su ma fa irin ku ne, al'umma ce mai zaman kanta, tana da tsari. Fi tadbiri khalqiha, waje yadda take shirya rayuwarta, yadda Allah ya halicce ta, wa rizqiha, yadda take tara arzikinta, wa ahwaliha, da irin. Jama'a, mu ji tsoron Allah, kar mu taɓa hakkin ɗan adam, kar mu cutar da kowa, kar mu zagi wani, kar mu yi sata, kar mu kashe wani, kar mu riƙe makamai. A ƙarshe, ko irin abin da wasu matasa suke ɗin nan, yanzu ana raba abinci palliative da sauransu, a ce a ba wani buhu, kai kuma ka bi shi ka ƙwace, a kan me? Ko mutum ya nemo a daidaita sahu, an sa musu abincinsu, suna da katin da aka ba su, wataƙila gidan marayu ne, a ce matasa su yi har su yi gaba da keke napep ɗin. Wallahi wannan laifin ma kuna ganin sa kaman ƙarami, ba ƙarami ba ne. Kowane gari, anguwa anguwa, ku zauna lafiya. Kowa ya ɗauki abincinsa ya tafi gidansa lafiya, ba wanda ya taɓa masa. Kai baka kai wani abinci ba sai an bashi ka ƙwace, kuma ka ɗauka haka abin zai tafi a banza. Kai ma ka je ka ce a baka naka. Ku daina rikici da mutanen gari, kuma manya a gari ku daina cin mutuncinsu, ba kyau. Ɗan siyasa in ya girma, kar ka hau waya ka zage shi, kar ya zo wucewa ka jefe shi, ba ruwanka da shi, mulki ne na Allah. Kai radda Allah ya ga dama, kai ma sai ya yanko ya baka. Yanzu idan Ubangiji ya ga dama, a cikin masallacin nan wata rana akwai shugaban ƙasa, to ka ɗau dutse ka jefi wani. In Allah ya ga dama, a cikin masallacin nan akwai gwamna, to don me za ka ɗauki dutse ka jefi wani? In Allah ya ga dama, a cikin kunnan akwai chairman na local government, akwai sarki wata rana a wani gari. In Allah ya ga dama kuma, a cikin kunnan wata rana wani gogaggen kafinta ne. Ko kuma Allah ya baka wani jarin ka zama duk garin ku ba mai shayi kamar ka. Amma ba da malali nake ba. Haka ne ko ba ka? Sai Allah ya baka jarin shayi, ya zama duk garin nan ba mai shayi kamar ka. Duk ko ba zai iya yiwuwa ba, ya zama kowa abin nan. Ai da na san wani mai shayi a Mubi da Gombe, iya arewa kusa kusan nan ban san mai shayin da ya kai su ba. A Mubi a bakin tasha da in ka je da irin kofi na glass ɗin yake yin shayi. In ka gama sai ce jeho, ka jeho, sai ya haka ya ɗaga ya jefa ya wuro ya riƙe ya juya ya juya ya in yana zuba shayin kawai abin kallo ne taruwa. Duk garin Mubi ba mai shayin sa, yanzu ka je yana nan ne? Akwai kwamishina mai shayi a Jeka da Fari a Gombe, yanzu ka je yana nan ne? Wanda shi ma taruwa ake, ya yi daraja a shayi, sai kai shagon shadda a cike da shadda, baka kai shi sanuwa a gari ba, kuma shayi yake sayarwa. Shi yasa ne misali da shi. Yan kuma Allah ya ga dama sai ya barka ka dinga sai da kifi irin yan ƙanana masu yawa, wanda guda 100 ake sawa a miya ɗaya. Duk Allah ya ga dama sana'a ce, amma dai kar ka cutar da wani. Allah ya muku albarka, Allah ya rufa muku asiri duniya da. Assalamu alaikum.
ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا.
Allah rama yana.
اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل فإنما يضل عليها، ولا تزر وازرة وزر أخرى. وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
Allah rama, kaga har kaga jiyar da ne ba. Amin, amin. Bismillah daga tsare.
Masha Allah, Allah ya saka da alheri.
Amin.
Sai dai ban ji an ce sai gari ya waye. Sai gari ya waye. Allah ya saka da alheri. Masha Allah. A mun saurari tafsir daga bakin Sheikh